To, abu na farko, zan yi magana ne akan maganar Pi wadda yake wallet da wadda yake exchanger. Domin wannan lamari kullum ana ta cece kuce akai, kuma ba kowa yake cece kuce akai ba illa miners, ba su core team ba, ba kuma wasu ba ne daban suke cece kuce akai, illa al'umma arewacin Najeriya. Kullum a wannan cece kuce ake. To, da Pi da yake exchanger da Pi da yake wallet sunan su Pi, amma akwai bambanci, domin wanda yake exchanger a wallet aka yi mining ɗinsa, aka fidda shi, aka kai shi exchanger. Bayan an kai shi exchanger kuma aka je aka yi kasuwan bumburuntu da shi. To, wannan shine dalilin da ya kawo wannan cece kuce. Ina so mu gane tun a baya can su Pi Core Team sun ce mutum ya haƙuri ya bar Pi ɗin shi a wallet, saboda ita Pi duniya ce, Pi wani kuɗi ne mai zaman kansa, Pi zai zo da juyin juya hali, Pi zai ba wa mutane mamaki, kuma Pi dukiya ce babba. Idan da kana ɗaukar cewa Pi wani abu ne wadda ba komai ba, to ya kai ɗan uwa, yake yar uwa, ka saka a ranka da cewa Pi zai canza maka rayuwa da kai da family ɗinka fiye da yadda ma baka tunani. So ba buƙatar cewa ka cire Pi daga wallet ɗinka ka kai shi exchanger ko ka kai shi wani wuri, sai dai in ka cire daga wallet ka tura wa wallet, that is ma'ana P2P kenan. So ita exchanger, ita wallet, duk wasu kasuwan duniya a cikin Pi wallet za a yi ta. A Pi wallet za ka sai mashin, a Pi wallet za ka sai gida, a Pi wallet za ka sai mota, a Pi wallet za ka sai kayan alatu, a Pi wallet za ka sai kayan abinci, a Pi wallet za ka biya visa ka fita waje, a Pi wallet za ka biya Makka ka fita waje da Pi ɗinka. Duk wani hada-hada, duk wasu al'amura na kuɗi a cikin Pi za ka yi. To, a wannan gaba nake so in sanar da al'umma cewa maganar banki da suka shigo aka ɗora su akan abin ga, to su suke da buƙatar ka kai mai Pi, ba kai kake da buƙatar su ba. Sai ka ga dama ka yi amfani da banki, in baka ga dama ba to alhaji, ana maganar blockchain, wa yake maganar banki? Kuma banki ai local system ne. Shine abin da ake ɓoye muku al'umma, ba ku talakawan ƙasar nan ba a so ku sani. Kai da kake da Pi wallet, ina ruwanka da banki? Ko a yanzu da muke magana ɗin nan, ko a yanzu sai na ga dama ne amfani da naira. Akwai wayanda a ƙasar nan sun daɗe ba su amfani da naira, an daɗe a wannan system ɗin. Bare yanzu da muka shiga Web3, bare yanzu da muke duniyar na'ura, bare yanzu da muke duniyar Web3, alhaji, sai ka ga dama ko sai kin ga dama ka yi amfani da banki. Maganar wani ATM, wani banki sun hau kan Pi, duk wannan abu ne wanda kuke ganin shi a matsayin sabon abu kuma kuke murna. Amma ni a fahimta ta ba abu ne wanda za ka yi murna akai ba, tunda amfani da kai za a yi. Ga ta dalilin da za a yi amfani da kai. Wai shin ka taɓa tambayar kanka cewa mai dalilin da isa aka ci gaba da ƙaƙabawa mutane haraji na ƙarfi da yaji? Ka taɓa tambayar kanka? In baka taɓa tambayar kanka ba, to ka tsaya ka yi dogon nazari akan haka. Shin ina tattalin arzikin ike, ina kuɗaɗen suke da ake ƙaƙaba mutane wayannan harajin na ƙarfi da yaji? Ina kuɗin suke? Kai ba a barka ka zauna lafiya ba, ba a barka ka rayu ba, baka ci ka ƙoshi ba, kuma a danna ma wani haraji. Ina za ka samu kuɗin da za ka biya harajin da shi? Ina za a samu kuɗin da za a yi wannan jujjuyawan da shi? To, dukiyan da yake nan ita ce wannan ɗin nan da kake ganin ta a matsayin ba komai ba. Wannan shine abin da ake ɓoye muku. Duk wata gwamnatin duniya sun san da zaman haka, kamar yadda nake faɗa a voice na koyaushe. Wayannan kuɗaɗe da kuke gani, babu ma baran ma kamar Pi, babu ma kamar Pi. Wannan kuɗi da kuke gani, Floxidra, su ne za a zo a jujjuya da su a yadda ya kamata. Sannan in an tattare ku an maida ku kan banki da dukiyar ku, sai yadda aka dama a juya ku.
To ta nan harajin zai dinga fita sosai a jikinku. Kuma an riga an san cewa manyan kuɗaɗe suna hannun al'umma sosai sosai, shi yasa babu tausayi a maganar haraji. Dole za a ƙaƙaba muku yadda aka ga dama. Shi yasa a koda yaushe nake cewa, bayan Allah, ku riƙe Pi ɗinku, a daina yaudarar ku da daɗin baki, ana sa ku kuna sai da Pi ɗinku, kuna sai da Sidranku a arhar banza, wadda ba zai kashe ma kishin ruwa ba, ba zai kashe ma yunwa ba. Wallahi malam, in kai haƙuri, kai babban mutum ne. In kai haƙuri, za a shigo juyin juya hali, duniya za ta canja, za ta juya, za a juya da kai. Ni ina mamakin cewa za ka ga mutum yana da Pi a wallet ɗinsa, kuma sai ka ga yana roƙar wani kuɗi. In na kalli wannan abin sai in yi dariya kawai, in girgiza kai, sai in ce wannan bawan Allah bai ma san menene yake hannunsu ba, ko wannan baiwar Allah bata san ma menene yake hannunta ba. To gaskiyar magana, abin da ba a so ku sani shi nake sanar da ku yanzu. Ku riƙe kayanku, kar ku yi wasa da shi, kar ku taɓa wasa da Pi da ke hannunku. Al'umma, ina so ku gane, ita gwamnati ba za ta taɓa jin tausayin ka a yanzu ba, ko kaɗan ba za ta tausaya ma ba. Balantana ta tabbatar da cewa in an samu gida yanzu, an samu mutum 30 a gida, za a iya samun mutum uku ko biyu ko biyar suna mining ɗin Pi, suna da Pi. To kaga ma'ana akwai dukiya a gidan. Muna da yawa a faɗin duniya, ko bari in ɗauko daga Nigeria. Muna da yawa a Nigeria, amma waɗanda suka yi mining Pi ba su da yawa, amma kuɗin da ke hannunsu yana da yawa. Kai ne baka san cewa kuɗaɗen da ke hannunku yana da yawa ba, amma gwamnati ta sani. Kuma ba wannan kuɗaɗe da ke hannunku yana zama wa gwamnati barazana. Shi yasa duk yadda za a yi a raba ku da dukiyanku ake kan, yadda za a raba ku da shi ake kai. To sabili da haka, bayan Allah, a yi haƙuri, a riƙe abin da ke hannu. GCV ya riga ya tabbata, GCV ya riga ya tabbata, babu kuma abin da zai dakatar da GCV. Idan barci kake ma, ka farka, ka tabbatar da cewa abin da ke hannunka ka kula da shi, ka sa masa tsaro, kuma ka tabbatar da ya za ka yi mu'amala da shi. Shi yasa nake cewa ku je ku shiga makarantar Umar Salisu Salinga don ku koyi yadda za ku yi mu'amala da Pi, yadda za ku yi mu'amala da blockchain, yadda za ku kashe kuɗaɗenku na wahalhalu da kuka yi. Wannan ita ce gaskiyar magana. Ku je ku rijista da wannan makaranta, ku samu ku shiga, a koyar da ku, domin dole sai ka koya. Dole, in ba so kake wani izo isan sirrin ka, isan abin da kake da shi ba. Saboda akwai wani lokaci da zai zo, kai karan kanka ba za ka bari ma wani kusa da kai ba. Kamar yadda na faɗa a wani voice ina nake cewa akwai wasu irin abokanai da za su zo ma daga baya, kuma dalilin zuwan su abu biyu, ba zai wuce abu biyu ba, dalilin abu biyu ba. Ko mutum ya zo ne dan dukiyar da ke hannunka, ko ya zo ne ima illa. Wannan ita ce gaskiyar magana guda ɗaya. Sabida haka, gwamnati ba za ta taimake ka ba, kuma gwamnati ba ta jin tausayin ka. Inda gwamnati tana jin tausayin al'ummar Najeriya, da an mai da tallafi, da an rage kuɗin mai, da an sauƙa wa mutane. Domin ana rage kuɗin mai, ana mai da tallafi, buhun siminti zai koma naira 4,000 ko 3,500 ko 3,000. Kayan building materials za su yi ƙasa, mutane za su yi gini cikin sauƙi, mutane za su yi mu'amala, za su rayu cikin sauƙi. Amma ana sane kuma an san babu kuɗin a hannun mutane, aka danna wa mutane wannan problem ɗin da gangan. To, me yasa aka danna wa mutane wannan problem ɗin? Kamar yadda nake faɗa a baya, saboda wayannan dukiya da ke hannunku, duk wanda ya gaya ma ba wannan dalilin bane, ka gaya masa ƙarya yake yi. Ku kuna ganin kamar cewa kuɗin nan ba kowa bane, amma gwamnati ta san cewa kuɗin nan wani abu ne, kuna da dukiya hannunku. Ba a so ne a fidda muku da shi da garaje, bare ku gano cewa za a raba ku da shi, kuma ana kan raba wasu da shi. Amma cikin yardan Ubangiji yanzu al'amarin ya yi sauƙi. Saboda haka al'umma, al'umman Pi Money Update, al'umman arewacin Najeriya da ma ƙasar Hausa baki ɗaya, a riƙe abin da ke hannu, kad a yi wasa da shi. Kad a yi wasa da shi. Ina ta gaya muku akwai lokaci yana zuwa wadda idan an gaya ma cewa ka shigo cikin space nan ka yi magana ma, ba za ma ka fara ba. Layin wayarka za ka canza, yanayinka zai canja, movement ɗinka zai canja. Amma ina nan ina ƙara jan hankalinmu, Mu 'yan arewa, 'yan arewacin Najeriya, da maganar ƙara aure, to fa ka yi hankali. Akwai auren da in ka ƙara, to ƙarshe a dalilin wannan dukiyar za a kashe ka. Ita iyalin za ta kashe ka, saboda yanzu mata sun dawo kashe mazaje don su mallaki dukiyarsu. Saboda haka maganar ƙara aure ba naka ba ne. Ka riƙe abin da ke hannunka, ka tattala shi, ka taimaki 'yan uwa, ka taimaki addini, ka taimaki kanka, ka taimaki 'ya'yanka da jikokinka. Wannan ita ce gaskiyar magana. Kar ka zo a duniya a wahale, ka koma a wahale. To Ubangiji Allah ya shiga lamarinmu baki ɗaya, Allah ya datar da mu.